Muku yadda za ku dawo da account ɗinku na Bitget ko da kun sa authenticator. In Allah da in kuka bi wannan step ɗin, za ku dawo da Bitget ɗinku. Sai ku Hello friend, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a sabon bidiyo na a wannan channel ta Hamraz. To wasu kaɗan tambaye ni wai ta yaya za su dawo da application a Bitget ɗinsu bayan sun sa authenticator kuma sun manta authenticator ɗin sun goge shi, to ya za su yi? To insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku dawo da account ɗinku na Bitget ko da kun sa authenticator. In Allah da in kuka bi wannan step ɗin, za ku dawo da Bitget ɗinku. Sai ku kiyaye, authenticator na da matuƙar haɗari sosai gaskiya. To abinda za ku ce mu zo nan login, gashi na sa password ɗina da komai. Za ku ga zai kawo kunan shafi kamar haka. Shi za su ce sun tura ku je ku ɗauko sako a authenticator guda shidan nan. To yanzu already ba mu da shi, to ya za ka yi daga ciki? Sai ku zo mu danna inda aka sa changing, gashi nan inda aka sa changing verification method ɗin nan, sai mu taɓa kan wajen. To zai kawo ku shafi kamar haka, kun ga. To abu na gaba, za ku zo ku zaɓi wani verification ɗin za ku yi daga ciki kamar da ya gani. To zan zaɓi email na farkon nan, sai mu zaɓi email, sai mu danna confirm. Idan ka danna confirm, zai nuna ma sun tura ma sako a cikin email ɗinka. Yawa, kamar da gani, gashi mun shigo email ɗin namu, gashi sun tura mana sako. Sai mu zo mu kwafi wannan code ɗin, sai mu zo ga code ɗin nan, sai mu zo mu kwafe shi. Oh sorry, na manta. Sai mu zo mu danna send ɗin nan, mu danna send, za su tura mana sako a email kenan. Kamar da kuke gani, gashi sun ci sun tura mana sako a cikin Gmail namu. Sai mu shiga cikin Gmail namu domin mu ga wannan saƙon, sai mu dan refresh. Yawa, za ku ga saƙon ya shigo, sai mu taba kansa. Yau za ku ga code ɗin sun tura mana yanzu, gashi zan yi copy, sai ku je ku saka a cikin Bitget naku. Yanzu misali gashi zan yi pasting ɗin shi a nan, sai in danna paste. Kamar da kuke gani, gashi kamar da kuke gani. To yanzu already in kai haka, to wannan authenticator ɗin ya sauka kamar da kuke gani. Yanzu muna shiga wajen authenticator, za ku ga gaba ɗaya yanzu ya sauka. Ya mu zo mu danna wajen security, ga security, mu danna kan nan haka, sai mu zo mu taɓa ga security na haka. Za ku ga yanzu gaba ɗaya mun sauke shi. A yanzu ku zo za ku kun yi login yanzu, abinda za ku sai ku sauke shi. Kun ga, saboda gaskiya na matuƙar haɗari. Sai mu zo mu
Idan ka shigo nan, abinda za ka yi, ka gane, to sai ka zo ka danna nan. Idan ka danna nan kamar da ka gani, sai ka zo kai adding wannan a cikin abun nan naka, a cikin Google Authenticator naka. To for example, gashi na yi copy, sai in shiga authenticator na, shiga authenticator na. Yanzu gashi zan yi adding ɗinsa, gashi nan ne adding ɗinsa na yi kasa kamar dai misali, gashi na sa dai haka yanzu. To yawwa, na yi paste ɗin wannan da suka ba mu, sai dan na adding ɗin nan. To yanzu gashi na yi adding ɗin shi, yanzu in kwafa, sai in koma ya shiga in danna in yi paste ɗin shi. Yanzu in danna next. Ya kamar da gani, to a nan sai ka shafi kamar ka, sai ka zo ka danna kawai nan gurare kam, ka gane. Sai mu zo mu danna nan, sai ka zo ka danna na ƙasan nan, ka gane, verification method unavailable ɗin nan. Idan ka taba shi, zai kawo shafi kamar haka. Sai ka zo ka danna wannan na ƙasan kenan, verification code menene is on linking my Google Authenticator, mu danna confirming. Idan ka danna confirming, to ga shi anan zai tura masa sako a cikin email da kuma phone number ka. Yanzu bari mu shiga email mu ɗauko saƙon da suka tura na, ga na number waya sun turo mana. To nan sai mu zo mu pasting ɗinsa. To a nan sai mu je mu ɗauko na email ɗinmu da muka sa, da suka tura mana ta email kenan. Sai bari mu shiga Gmail kenan, ga Gmail kenan za mu shiga. Kana shiga Gmail, za ka ga saƙon nan ya zo nan. To sai mu zo mu yi copy ɗinsa, gashi nan mun yi copy, gashi mun yi copy. To sai mu koma cikin site ɗinmu na Bitget, sai mu zo mu danna nan pasting, muna sa, sai mu zo mu danna confirming. Ya ce incorrect code. Shi na sake ɗauko wani code ɗin na saka, sai in ƙara danna confirming. Bari mu gani. To kana gani gashi ya ga mun yi receipting ɗin shi successful. To sai mu koma back to home. To yanzu bari mu sake koma, ga already mun cire shi, sai mu ƙara danna wajen security nan, nan wajen profile ɗin namu kenan. Sai mu zo mu danna kan profile ɗin namu nan haka. Yawa, sai mu zo mu danna wajen security haka. To kana gani yanzu already gashi na cire wannan authenticator. Haka dai ake cire authenticator a cikin Bitget. To duk wanda ya samu matsala dai haka zai yi. To da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, kar ku manta da liking da subscribing a wannan channel ta Hamraz. Nagode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.